Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Lamari ya yi ƙamari, Tinubu ya zauna da gwamnonin da ke iyaka da jamhuriyar Nijar. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Bola Tinubu ya kira wasu gwamnonin Arewa don tattauna halin da Nijar take ciki a yau. Kusan duk wani gwamna da jihar take makotaka da jamhuriyar Nijar ya halarci zaman. Ba san wainar da aka toya ba, amma zaman nasu bai rasa nasaba da yadda za a magance matsalar cikin ruwan sanyi. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi wani zama da gwamnonin da suke makwabtaka da ƙasar Nijar. A wata sanarwa da ta fito daga bakin mai taimaka masa, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sa labule da gwamnonin da jihohin suke makwabtaka da ƙasar Nijar. Kuna sanar da cewa jihohin da ke makwabtaka da ƙasar Nijar sun haɗa da Sokoto, Jigawa, Borno, Yobe. Raguwar jihohin su ne Kebbi da Katsina. Olusegun Dada ya fitar da hotunan zaman Bola Tinubu da Alhaji Ahmad Ali Sokoto, Umar Namadi Jigawa da Mai Mala Buni Yobe, Nasir Idris Kebbi da Dr. Dikko Radda Katsina sun halarci zaman da aka yi a Aso Rock. Da alama gwamnan Borno bai samu halatta ba. Rahoton da aka samu daga Arise ya ce taron yana cikin ƙoƙarin da shugaban ƙasa yake yi na magance rikicin shugabancin makwabta. Gwamnatin Bola Tinubu tana ƙoƙarin yadda za a samu mafita sakamakon haɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum da aka yi a kwanakin baya. Da aka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.